Gausiya 24 TV, tashar al'umma.
A tsohon gwamnan Kaduna, Group Captain Usman Jibril, shi ma ya yi jawabi. Da ya yi jawabi, sai aka ce to Shehu Nasiru ya yi jawabi. Shehu Nasiru ya yi jawabi. Da ya yi jawabi, ce ranka dare, wannan irin taro ba shi da amfani ko kaɗan, ba da amfani, domin ni dai ganin bantan Wambai ne, har abada ba zan bar ɗariƙa ta ta Ƙadiriya ba, kuma ganin bantan Wambai ne, har abada Shehu Ɗahiru ba zai bar ɗariƙarsa ta Tijaniya ba, kuma har abada Manna Bakar Gumi ba zai bar Izala Wahabiyyan nan ta sai dawo ɗariƙar da ya bari ba. A shi dama shi ma ɗan ɗariƙar ne da ya bari ya kawo Wahabiyya Izala. To tunda kowa ba zai bar nasa, ina amfanin haɗa mu? Ba da amfani. Amma ku roƙe shi ya daina zagin Sidi Abdulkadir, ya daina zagin Shehu Tijjani, iya ji kwaɗayin zagi ya zagi Nasiru Kabara. Amma muna tabbatar muku wannan mutum bai da kowa a Najeriya na mutanen Najeriya. Duk mutanen Najeriya suna hannun mu, muke tare da su. Iyakan ƴan mutanensa masu ƴan filafilai, ƴan dogarai, masu ƴan bindiga haka, masu ɗan alƙalamin kulle-kulle, iyakan ƴan mutanensa kenan. Amma duk Najeriya muna tare da su. Ya magana, ya magana, ya shiru. Sai aka ce to ni yi magana. Na ce to inda zan yi magana ban dama in yi ɗan tarihi na Najeriya. Aka ce gai. Ka ce mu Najeriya mun saba da irin wannan, ba wai ka ce mutum kafiri kadai ba, aka yaƙe shi ma ƙuru-ƙuru. Aikin mu ne na Najeriya. Borno da Rabe dukan musulmi ne sun yaƙi juna. Bauchi da Gwarab duk musulmi sun yaƙi juna. Ba za san Kano gida ɗaya ne ma sun yaƙi juna. Ne ta lissafi, ne ta lissafi, ne ta lissafi abubuwan da suka faru. Da abu ya yi zafi, Allah ya yi tausayin talakawa, sai ya turo turawa suka zo suka ƙwace mulki a hannun mutanen nan. Aka samu zaman lafiya shekara 60. Da turawa suka tafi, miyagun hannayen nan sai suka dawo masu haɗa fada. Abin da suka fara yi, haɗa fada tsakanin Sardauna da Sarkin Kano Sunusi. Kowa ya san abin da ya faru. Bayan nan sai nuna wajen Malam Abubakar Kusai ce wannan, sai ya ɗauko wani ɗan ƙaramin littafi daga wajen Wahabiyawa ya zo ya raba a Najeriya. Sunan littafin Al'anwaru Rahamaniyya li Hidayatul Firqati Tijaniya. Abin da littafin yake faɗa, wai ƴan Tijaniya kafirai ne, kar a ci yankan su, kar a bi sallah. A lokacin su malam nasu lafiya lau, su musulmi ne tukuna. Ana nan bayan shekara 6 da aka yi juyin mulki, sai ya rubuta da hannunsa ce ai kafircin Kadiriya ya fi na Tijjaniya. Tijjaniya sukan ce sun samu wajen Annabi, Kadiriya can inda Musa da Isa suke zuwa su samu wajen Allah, su ma can suke zuwa, saboda kafircin Kadiriya ya fi na Tijjaniya. Sai mutane suka tambayi aga ta wara da ka ce mana yan Tijjaniya ne kafirai, mun daina bin su sallah, mun ce ne yankan su, ka kuma ka ce Kadiriya kafirci ya fi na Tijjaniya, mun daina bin su sallah, mun daina cin yankan su. To musulmi musulmi zalla fa bai sa kansa Kadiriya ba, bai sa kansa Tijjaniya, bai sa kansa Izala ba, shi kuma za mu yi sallah mu can kansa ko ya ce mutum na bai Kadiriya, bai Tijjaniya, bai Izala, arnan banza, ba gara kafiri da shi ba wanda ba da aqida. Ɗan ɗariƙa kina da aƙida ta ɓaci ta, amma wanga banza wanda ba da aƙida. To kaji malam mai wayo. Sai na ce to ranka ne, kaga wannan duk sharrin Najeriya ga wanda yake kawo shi, kaga shi ba ruwansa da aya, ba ruwansa da hadisi, ba ruwansa da maganar sahabbai ko maganar man, a'a, kowa kafiri, kowa kafiri, kawai shi nasu kenan. Sai da duba wajen har yanzu ce gata wala ina tambayan ka, shi a musulunci ko wanda yake da ikon nuna wani abu ya ce wannan halal ne, wannan haram, banda Allah? Wala taqulu lima tasifu alsanatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala alkadhib innal ladhina la yuflihun. Halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha fa in shahidu fala tashhad ma'ahum wala tutla hawa alladhina kadzabu bi. Ba wanda yake nuna wani abu musulunci ya ce haramun ko halal sai Allah, sai annabi mai bayani. Kuma Allah sai ya kama sunan abun komai kazantarsa. Sai ka ji Allah ya ce wala taqrabu zina innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal rijsu min amali shaytan fajtanibuhu. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتنخنقة وما أكل السبوع إلا ما ذكيتم أو النسوء أن تستقسموا بالأزلام ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا تقربوا مال اليتيم لا تأكلوا الربا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في أجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل.
An tajma'u bayna ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsanatu minan nisa'i illa ma nakahtum. Duk abin da Allah ya haramta ya faɗi. Wanda Allah in bai faɗi sunansa ba, ya bar wa annabi yayi bayani cikin hadisi. To waɗannan abubuwa da kake cewa Kadiriya kafirci, Tijjaniya kafirci, Salatul Fati kafirci, Jawhara kafirci, duk kai ka faɗa, ba Allah ko ba annabi ba. Da annabi ne da mun gani a hadisi. Da Allah ne ya faɗa sai mun ji Allah ya ce hurrimat alaikum tariqatu tijaniyatu wal qadiriyatu wa Salatul Fati wa Jawharatul Kamal wa taron suna. A wadu Allah bai faɗa ba. Da ai lokacin ba su zo ba, oho, sai sun zo tukuna Allah ya san su, amma kai ka san su tun ba su zo ba. Addinin ka ne Allah, akwai abin da Allah bai sani ba? Inna Allah la fa sharri wala fi sama. Allah ne akwai wani abin da bai sani ba, wato bai san sunan Kadiriya ba, bai san sunan Tijjaniya ba, bai san sunan Salatul Fati ba, bai san Jawhara, sai sun zo tukuna ya san su. Amma kai ka san su har ka musu hukuncin kafirci, kai ne mai addini? Shugaban kasa na wannan lokacin tsaye dariya kwanta kan kujera. Aka yi ta yi, aka yi ta yi. To haka ake fama da shi, abinda hankalinsa bai kama ba duka, iliminsa bai kai, sai ƙarya na bai yiwa, bai yiwa, ƙarya na bai yiwa, bai yiwa. To akwai lokacin da Allah ya masa wata irin jarrabawa. Jarrabawa ita ce nan cikin Najeriya an san shi tare da Sardauna, ƙasar waje an san shi tare da Sardauna. Wannan abu sai ya ba shi girma a cikin zuciyoyin mutanen Sardauna na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. To shi kenan da aka yi juyin mulki 1960, to kamun 67 sai ya yi dabaru, ya yi dabaru, ya yi dabaru yadda zai gamsar da sarakuna. Misali, a je wajen Gawan, a yi ta maganganu masu zafi, masu zafi, masu zafi, har Gawan ya ji tsoro. Me ya faru ne? Me ya faru ne? Tun da kai mulki mun taɓa neman wani abu a wurinka? Kawai sai gaba da mu ne kawai za a ci mutuncin mu. An kawo mana kuɗi daga ƙasar waje, musulmi yan uwa sun ji tausayin mu, ka sa hannu kuɗi shi kawai, kawo takarda a sa hannu. Ai mu mulkin mu ba na addini ba ne, ba na kabilanci ba ne, na Najeriya. Duk wanda yake da haƙƙi na Najeriya yayi magana, za mu ba shi haƙƙinsa. Ya sa hannu. Da aka fita sai sarakuna suka cika mu baki, la ilaha illallah, ashe muna da mutum da ya fi Sardauna? Ashe muna da mutum gwarzo wanda ya fi Sardauna irin wannan? Haka ne faɗa muku, rashin haɗin kai na. Wallahi mun ka haɗa kai muka gabatar da mutum guda, bukatar biya ta kai. Amma mu haɗa kai haka shi kenan, mu dai mun sallama, mu dai mun sallama. 1967 zuwa 8, duk sarakuna gaba ki suka koma ƙarƙashin sa. Sannan sakataren lardi, yau sakataren lardi waya. A sakataren lardi, kana lafiya? Wa ke magana? Garan Kadi. A ranka dai Garan Kadi, ranka dai garan. To sakataren lardi, mai gidanku dai ya hi ku nasara. Shi da ya samu mulki ya taimaki addini ne. Ga shi kun samu mulki ba kwa taimakon addini. Me aka nema mu yi ba? Duk abin da aka muna shirye za mu yi. Kamun wani lokaci ya haɗa sarakuna duk ƙarƙashin hannunsa, ya haɗa sakataren lardi, ya haɗa sojoji musulmi, ya haɗa dukkan 'yan siyasa musulmi, don kowa ya rasa makama a lokacin. Me ne abin tsoro cikin soja? Me abin tsoro? Masu yankan farce, masu goge takalmi, masu ina da aiki, suna son ka shiga soja. Me abin tsoro ciki? Rashin haɗin kai na. To sai ya je ya samu sarkin Kano na yanzu, na yanzu ɗin nan. Ya ce, ranka ya mun gama shirin mu, dukkan musulmin Najeriya da 'yan siyasan mu da sarakunan mu da masu ɗamaran mu da kowace sakatarorin mu, duk gabaki ɗaya bakin mu ya haɗu. Amma abin haushi, malamai sun ƙi su shiga cikin mu su mara mana. Abin da ya sa ko ba su yadda ba, malaman Kano, malaman garinka ne ba su yadda ba. Shi ya kawo ni yanzu ka kira min malaman in tuba musu, su yafe min duk abin da na faɗa ko abin da na rubuta. Mu gina gaba mai kyawu. Mai Kadiriya shi Kadiriya ta yi tana da kyawu, mai Tijjaniya shi Tijjaniya ta yi tana da kyawu, wanda ba kowace ɗariƙa ba, mu haɗa kanmu ƙarƙashin la ilaha illallah, mu zauna lafiya, mu yi ƙarfi guda, baki guda. Sarki ya ji daɗi, sai ya kira malamai suka zo, ce mai da magana ka. Ya ce ya tuba musu, ya tuba abin da ya taɓa rubuta ko abin da ya faɗa ya ɓata musu duka, ya tuba, a gina gaba mai kyawu. Mai Kadiriya je ta Kadiriya su da kyau, mai Tijjani je ta Tijjani su da kyau, wanda ba kowace ɗariƙa, mu haɗu ƙarƙashin la ilaha illallah, mu haɗa ƙarfin mu guda, mu samu biyan bukatan mu. Ƙasar nan ta lalace, babu ɗan sanda, babu ɗan sanda gaban sarki, ba shari'a gaban sarki, ba ɗan doka gaban sarki, sarki bai da komai. To wannan duk rashin haɗin kanmu na. Da mun haɗa kanmu, wannan duk ba zai faru ba. Yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi.
Malamai suka ce ranka dai da wannan ne muka san zai ya zo, shi yasa kira da ba mu zo ba. Sarki ya ce, hawa malamai, ai kun fi kowa sanin amfanin tuba. Ya fi ya tuba muku a gina gaba mai kyau. Ya ce ya tuba muku, ya ce masa. Ya ce mai ɗariƙa bai ta ɗariƙa sa wanda ba yi ba a taru ƙarƙashin la ilaha illallah. Duk abin da ya faɗin na fa gaskiya ne, haɗin kai yana da kyau, ko tuba yana da kyau, kun fi kowa sanin haka. Suka ce to ranka dai in mun yafe masa, wane ne zai tsaya matsayin Shehu Ibrahim, Shehu namu wanda ya zazzaga a cikin takardu? Sarki ya ce ku dai ku yi naku, bari dan Shehu ni zan sadu da Shehu zan masa bayani. Suka ce to ya koma a bamu dama in mun shawara ya dawo. Shikenan wannan tsakanin 1967 zuwa 68. Suka je Azare suka yi shawara da sarkin Kano Murabus Sunusi Halifa. Suka dawo. Da suka dawo bayan nan sai garan Kani sai ya sake komawa Kano. Sarkin Kano ya ce to malamai su zo, suka zo su to ga garan Kani ya dawo kan alkawarin da aka yi ya sake dawowa kun shawara. Amma ni zan yi tafiya, zan tafi Ingila. Amma na haɗa ku da madaki don Allah a shirya. Malamai kun fi kowa sanin daɗin haɗin kan musulmi. Kun fi kowa sanin daɗin tuba, ya tuba, ya tuba zai sake ba, a gina gaba mai kyau ya je. Ku shirya. Sai aka je wajen madaki. Aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa, doguwar magana. Da ƙarshe sai garan Kani ya ga dai malaman kaman ba su yarda ba. Sai je haba mallamai, ni muku kuke ƙina haka. Ni ba ni karɓan hadiya, ba ni karɓan sadaka, ba ni karɓan sadaka, ya ishe ni. Me yasa kuke ƙina? Sai shi ma ya ce to dama don ka zo ka zage wani muna karɓan sadaka, muna karɓan hadiya, muna karɓan sadaka, shi ka tafi ba wani kai. Ya tafi. Da ya tafi akwai wurin da in abu ya yi zafi muke haɗuwa ba ma kaiwa mutum 10 mu yi mitin. Sai aka kira mitin a gidan Malam Salga. Mutane suka halarta, aka ba su daman shiga, dukkan mu gaba ɗaya ba mu kai mutum takwas ba. Da Shehu Atiku, Allah ji rai, da Shehu Tijjani, Allah ji rai, da Shehu Mai Hula, Allah ji rai shi ma, da Shehu Faruk Salga, Allah ji rai, da Malam Ali Alƙali, Allah ji rai, da kuma Ɗahir Usman. Da muka taru aka mai da magana da yake duk waɗannan zama guda biyun ba da ni aka yi ba. Aka mai da magana aka ce da yanzu ya za mu yi, ya za mu yi, dole ba za mu zartar da wani abu ba sai Shehu ya sani ya nuna mana yadda za mu yi. Sai Malam Ali Alƙali ce haba haba jama'a, hilfatu fajirin, hilfatu fajirin, hilfatu fajirin ya tanana ta kawai fajiri ya rantse da Allah sai ka yarda, fajiri dan ya rantse da Allah sai ka yarda. Wallahi wani rami ya gani a gabansa yana so ya ciko da mu ne ya wuce, in ya wuce ko mace ba kafiri zai ce ba, ba ruwanmu da shi. Dan Allah kuma Shehu ya huta. Shehu ya zo ba su irin maganganu masu zafi irin waɗannan su tayar masa da hankali. Ku ƙyale Shehu, mu rabu da su kawai. A duk abin da ya lissafa ai siyasa ne, cewa mulki baya hannun mu yana hannun sojoji, mulkin sarauta gaban sarki ba shari'a, gaban sarki ba dan doka, ba komai a hannun mu, komai ya koma hannun, ai duk maganar siyasa ne. To su je su riƙe mana siyasa, mu mu riƙe addini, kar mu damu Shehu. Shehu ma Tijjani aka tabbatar da cewa domin duk abin da aka faɗa shi Shehu Tijjani shi ke rubutawa. Ce abin da yadda za a yi ne kenan. Yanzu abin da za mu yi sai mu karanta wa Ɗahiru zaman da muka yi na farko da zaman da muka yi na biyu duka gaba ɗaya haddace, mu rubuta takarda mu aike shi je Kaula wajen Shehu ya mayar masa da waɗannan labarai duka. In ya gama miƙa masa takardar mu, mu saurari dawowarsa mu ji menene Shehu zai ce mana. Shi kenan aka tabbatar da wannan, aka rubuta takarda, aka gaya mini zaman farko yadda aka yi da zama na biyu yadda aka yi, aka tura ni Kaula. Na je wajen Shehu na ce halifofinka na Najeriya musamman na Kano sun aiko ni, amma asiri ne. Shehu ya sallami mutane ya rufe ƙofa ya kunna danja ya ce mhm. Na yi bayanai, na yi bayanai yadda suka yi bayanai. Da na gama na miƙa takarda. Shehu ya yi jawabi, ya yi jawabi. Sannan ya sallame ni ya ba ni takardar da zan dawo da abubuwan zan dawo da su. Na dawo na sake taruwa muka yi mitin, aka ce ma ya ce to abin da ma da zo da shi duka ina nema ku bar mini na asali Ni kuma zan rubuta kwafe in ba kowa mu cikin mu da muka zauna muka yarda da haka. To irin wannan abin da yake faruwa kenan. To wai daga 1968 bayan nan kawo yanzu ya sake ce mana kafirai ko bai faɗa ba? Da na zo nan Kaduna sai na faɗa malam mai gandi mai dai labarai a rediyo, lokacin shi almajirin sai na gaskiya, ta ce za ko je tambayi ma, ce wallahi ka je ka tambaye shi haka yadda na faɗa haka aka ce zan je faɗa tambaye je ka tambaye shi. Da ya je tambaye wajen yadda ya faɗa maka haka an kai, amma da yake kana mutanen banza na ba su yarda ba, ba su yarda da haɗin kai ba. Da dai mai gani ya da duk wanda yake son labari ya tambaye shi haka aka yi, ya dawo ya faranta na tafi malam malam ya tabbatar cewa haka aka yi. Ya ce mai kadiya ya kadiya tai tana da kyawu, mai Tijjaniya ya Tijjaniya tai tana da kyawu, mai la ilaha illallah wanda baya kowace dariƙa mu haɗa kanmu ƙarƙashin la ilaha ya an ya gama da ke gana mutanen banza na ba su yarda ba. To kajin abin da yake faruwa. Akwai wani kuma har yanzu na ga kayansa an kawo da ƙasar waje, an rubuta muftin Najeriya Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai na je Lagos na tambayi gwamnati, na ce yace kuka naɗa mana mufti Sheikh Abubakar Gumi? Kuka ce mu naɗa shi ba. Za ku naɗa shi ba, ya ana kawo kaya da adireshin cewa shine muftin Najeriya? Shekara da abin da za ka nuna ce ina da shi. Sai na yanki kwalin kayansa a rubuce gashi na kai musu. Suka ce mu dai ba mu naɗa shi mufti ba, ko matuƙa ana gifta da fara gaba muna sa hannu ba za mu naɗa shi mufti ba. Wannan ta wuce. Da yake yana da kunne da yawa, sai labari ya same shi, sai ya fito ba ta bayan gida. Maza maza aka kira taro a nan Kaduna, aka ce ana kiran taron majalisar koli ta musulunci. Muka taru, da muka taru sai mai jawabi shine sarkin musulmi na da ba da Sakkwato, Alhaji Ibrahim Dasuki, ya yi jawabi a matsayinsa na sakatare. Ya yi jawabi ya ce an daɗe ba a yi zaɓe ba cikin wannan majalisa ta ƙoli, shi ne ka yanke shawara yau za a sake zaɓe. Yanzu da an rushe majalisar, sarkin musulmi ba shine shugaba ba, Baradan Sokoto ba shine sakatare ba, kowa ma an rushe shi, yanzu za a sake zaɓe. Shi kenan sai Etsu Nupe wanda ya rasu sai ya zo shi ke shugabantar zaɓen. Sai aka ce shi kenan mun dawo da candidate na sarkin musulmi Abubakar, akwai wanda zai tsaya tare da shi? Muka ce a babu. Babu eh. Shi kenan ya koma? Muka ce ya koma, ya koma, ya koma. Shi kenan sai aka kada gararrawa. To yanzu sauran mu sakatare Baradan Sokoto Alhaji Ibrahim Dasuki. Sai Sarkin Sudan Malami ya ce to ai bara sai ka fita, ya za a yi zaɓe tana nan, sai dai ka fita. Aka ce an mai da shi, an mai da shi, an mai da shi. Shi kenan ya ƙare, ya ƙare. Sai zama da ya saura gaban mu sai treasurer, shine wazirin Katsina Alhaji Isa Kaita. Akwai wanda zai tsaya da shi? Aka ce babu. Ya koma shi ma? Eh, ya koma, ya koma, ya koma. To shi kenan. To zama da yake gaban mu mufti da ba shi ake nema. Zaɓen mufti. Abin da yake gaban mu zaɓen mufti. Sai Alhaji Nuwan Ali Iliya Najas sai ce na kawo sunan Shehu Dahiru. Sai na ji a ai ban fito takara balle a zaɓe ni. Sai wani bai rabe ce na kawo sunan. Sai Abiola ce mun goyi baya. Sai sakatare Alhaji Ibrahim Dasuki ya ce mun goyi baya. Sai aka zama kamar mutum shida suka yi magana an goyi baya, sauran jama'a duk suka yi shiru. An zaɓe shi, eh, zaɓe ya zauna, zaɓe ya zauna. To ya tashi ya godiya. Malam Bakar kuma ya tashi ya godiya. Muna ina ba da shawara mu buɗe ofis a Lagos don saduwa da mutanen ƙasar waje. Mutanen Lagos za mu mun gama shirin mu. Shi kenan sai ya zauna. Da ya zauna sai na daga hannu. Magana ne? Na ce magana ne. Ya ce zaɓen da muka yi na ciyaman sarkin musulmi Abubakar ya zauna. Zaɓen da muka yi na sakatare Baradan Sokoto Alhaji Ibrahim Dasuki ya zauna. Zaɓen da muka yi na treasurer a wazirin Katsina Alhaji Isa Kaita ya zauna. Amma zaɓen da aka yi na mufti bai zauna ba. Domin a musulunci, ka'idar musulunci, muftin musulunci na farko shine Allah.
Wa yastaftunaka fin nisa qul illahu yuftikum fihin. Yastaftuna qul illahu yuftikum fil kalala. Allah shine babban mufti a musulunci ne na farko, ko bai naɗa kowa ba bayansa sai Annabi Muhammadu. Don ya san Annabi Muhammadu baya faɗin maganar da ta saba da tasa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da Annabi ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Magana Annabi ba ta saba da Allah, shi yasa ya naɗa shi mufti na biyu a musulunci.